Ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fassara maulanmu Shaykhul Islam a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وإنه لتنزيل رب العالمين. Annuko? Ha? Ɗum ɗon ay? To. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sani Allah Ubangijinka, lahu wallahi shine al-azizu mabuwayi, wanda buwas wato izzarsa take karya kafirai, kaji yadda ta yi da kafiran Annabi Shu'aibu. Arrahimu shine mai jin kai wanda ya ji kan Annabi Shu'aibu tare da muminansa, kuma haka yake yi kullum, ya halakar da kafiran annabin Allah, ya tseratar da annabin Allah da wanda suka yi imani da shi. Tuntuni haka ake yi kuma har gaba da gobe, wurin da gaskiya take duka, in ƙarya ta jayayya da ita, to za a yi jayayyar na ɗan lokaci, amma da ƙarshe sai Allah ya karya ƙarya da maƙaryata, ya taimaki gaskiya da masu gaskiya.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wa innahu, shi alqur'anin nan, ba kamar yadda kafiran Makka suka ce, in huwa illa ifkun iftarihu wa ana wa li qaumun akharun, ba haka ba ne. Alqur'ani dai tanzilu wallahi, saukarwa ne daga rabbil alamin, ubangiji talikai. Alqur'ani saukarwa ne daga Allah ubangijin talikai.
نزل به الروح الأمين.
Nazala bihi ruhul amin, wanda ya saukar da shi, wanda aka aiko shi da shi, shine ar-ruhul aminu, mala'ika Jibrilu kenan, shine ya sauko da wannan alqur'ani.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Ala qalbika litakuna min almunzirin. Ya saukar da qur'anin nan akan zuciyarka litakuna, don ka zamo min almunzirina, masu yin gargaɗi. Dama haka aka ce, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. An saukar da wannan alqur'ani ne wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama don annabi ya zama naziran, mai gargaɗi, lil alamin, ga talikai ga baki ɗaya. Amma tun da aka ce wa inna la tanzilu, tanzilu wato nazzala, nazzala yunazzilu, to daga Baitul Izzat kenan ake sauko da shi kaɗan kaɗan gwargwadon buƙata a cikin shekara 23. Amma lokacin da aka saukar da shi gaba ɗaya, an saukar da shi gaba ɗaya ne zuwa Baitul Izzati ne. Amma daga Baitul Izzati ana saukar da shi gwargwadon buƙata, in wani ya yi tambaya ko wani hukunci ya faru, Allah yakan sauko da ayoyi. A cikin shekara 23 aka yi wannan. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika, a zuciyarka, litakuna minal munzirin, don ka zama mai gargaɗi. Saboda saukar wannan alkur'ani a cikin wannan watan Ramadana, Allah yake ce mana idan ya yi mana ni'ima mu gode masa. Washkuru ni'imatallahi, ku gode wa ni'imomin Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, in kuka zamo masu kare tashi, masu bauta masa, to kullu ya muku ni'ima to ku gode masa. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da wannan alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadana. Sai Ubangiji ya tambaye mu, Kun ji daɗi na zaɓe ku cikin halitta ta, ban mai da ku waɗansu itatuwa ko duwatsu ko dabbobi ba, na mai da ku ƴan adam masu karama. Kuma na ba ku imani, ban bar ku ɗan adam marasa imani ba, na ba ku imani na da girmama ku. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Na sa ku cikin zaɓaɓɓun bayina tunda na sa muku imani. Kuma sai na zaɓi annabin da ya fi dukkan annabawa, na haɗa ku da shi kuka zama al'umman sa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Kun ji daɗi, mun ji muka ji Allah, mun ji daɗi. Gashi muna kiran ku kullum, muna ganawa da ku, kun ji daɗi, muka ce mun ji daɗi. To Qur'anin da na saukar shine ya ja ku ya kawo ku wannan matsayi da kuka biyo shi. To ina so yadda godiyar za ta zama da rana ku yi kama da wanda ya saukar da Alƙur'ani, mala'ika kenan, baya cin abinci, baya shan ruwa, baya aure. Saboda haka duk abin da mala'ika baya yi da rana na hana muku yi, sai dai wanda ba ku iya hana kanku, kamar bawali, kamar bayan gida, kamar bacci, ba zan dora muku abin da ya fi ƙarfin ku ba. Saboda haka ne kake ganin a cikin watan azumi da rana ba ma cin abinci, ba ma shan ruwa, ba ma zuwa wajen iyalanmu da rana don mu yi kama da Jibrilun da ya kawo Alkur'ani. In dare ya yi kuma sai mu yawanta nafila, mu yi kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya fassara mana Alkur'ani. To har watan ya ƙare, godiyar za mu yi wa Allah kenan. Da rana muna kama da mala'ikan da ya kawo Qur'ani don rashin cin abinci da shan ruwa, da dare kuma muna kama da wanda aka saukar masa da Alqur'ani, wanda ya fassara mana shi, mai yawan sallan nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirin.
بلسان عربي مبين.
Bilisanin, da harshe arabiyyin na larabci, mubinin, mai yin bayani. Maganan Allah ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya isar da wannan magana don Allah ya girmama lugar larabci, ya saukar da Qur'anin da larabci. Kamun ya iso hannunmu sai ya zama daidai da mu mutane, yadda za mu iya fuskantarsa mu karɓe shi. Annabi ya karɓa ya ba mu ta hanyar larabci, bilisanin, da harshe arabiyyin na larabci, mubinin, mai yin bayani. Allah ya fifita lugar larabci da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahibbul araba li salasin li'anni arabiyyun wal qur'ana arabiyyun wa kalama ahli jannati fil jannati arabiyyun. Ku so larabawa ko saboda abu uku: ni ɗin nan naku balarabe ne, alqur'anin da aka saukar mini nake fassara muku, nake isar da shi wajen ku, shi ma balarabe ne, kuma maganan yan aljanna gaba ɗaya larabci suke yi. Saboda haka ne Allah ya fifita larabci a cikin maganganu duka.
وإنه لفي زبر الأولين.
Wa innahu lafi zuburil awwalin. Shi wannan alqur'ani, mutan da wanda aka saukar musu littattafai a cikin Attaura da Injila da Zabura, mun sa sunan Alqur'ani zai zo tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan mutan da, mun sa musu wannan cikin littattafansu.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Awalam yakun lahum ayata nan ya'lamuhu ulama'u bani Isra'il. Bai ishe su aya ba ne su larabawan Makka, bai ishe su aya ba cewa malaman bani Isra'ila sun san labarin wannan Alkur'ani da labarin wanda zai zo da shi? Su tambayi Abdullahi bin Salamin mana, zai gaya musu, da shi da sahabban za su gaya musu akwai labarin Alkur'ani cikin littafin su Attaura, akwai labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin Attaura. Dukkan littattafan da wanda aka saukar, kowanne akwai sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajen Annabi Isa, Annabi Isa yana ba da labari, yana cewa akwai annabi zai zo bayana, ya min ba da ismuhu Ahmadu, sunansa Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. A wani
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. Na taimaki mutanen Makka, na yi musu alheri da yawa. Wannan Alƙur'ani da na ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ya zo musu da larabci, da alƙur'anin nan mun bai wani ba ajami ne ya zo da shi. A ƙa'idar Larabawa, wato ba sa ganin girman ba ajami, in ko ba su ga girmansa ba, ba za su karɓi abin da ya zo da shi ba. Da mun bai wani ba ajame ne ya zo da shi, ba balarabe Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, ya zo shi ba ajamin ya karanta mushi, ma kanu bihi mu'minina, da ba za su yarda su yi imani da shi ba, don sai su ce ba irin bakinmu ba ne, kuma mutumin ba irin danginmu ba ne. To sai aka zabo daga cikin dangin su fiyayye, kuma mai fasaha fiyayye, mai amana fiyayye, mutumin da yake da kamala babu irin tasa, shi aka bai wannan alkur'ani ya zo musu da shi.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Kazalika, yadda lamarin yake kenan, salaknahu, muka shigar da ƙin karɓan gaskiya ɗin, fi qulubi, cikin zukatan, almujrimi na mutanen banza. Ko yaushe na saukar da littafi wajen wani annabi, to maƙiyan mutanen banza kan ba za su karɓe shi ba. An riga an shigar da ƙin karɓan gaskiya ɗin a cikin zukatansu.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
La yu'minuna bihi hatta yarawul azab alim. Ba za su karɓe shi su yi imani da shi ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi sannan su karɓe shi. Lokacin da aka kawo Ƙur'ani ba su yadda da shi su mutanen Makka, sai da Allah ya ɗanɗana musu azaba a Badar, aka kashe manyan su 70, aka ɗaure manyan su 70 suka yi fansa, sannan aka samu musulunci ya yi ƙarfi a Makka.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun. Azabar in za ta zo, za ta zo musu ne cikin fuji'a ta inda ba su sani ba.
فيقولوا هل نحن منظرون.
Wa yaqulu hal nahnu munzarun. Idan azabar ta zo musu a cikin fuji'a, sai su ce a ba mu dama mana, a ba mu lokaci mana, a dakata mana, a ba mu lokaci mu yi imani, a dakata mana.
أفبعذابنا يستعجلون.
Fa bi azabina yastajilun. Da kuwa kullum suna ce mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Ai kun ce in mun ki azaba za ta zo, to mun kirin ina azabar, me yasa har yanzu, yaushe ne za ta zo, yaushe za ta zo? To gashi in ta zo kuma sai su ce a dakata musu, a dakata musu su samu lokacin da za su yi imani. Afa bi azabina, afa yastajiluna bi azabina, da azabar ta mu suke gaggawa suke cewa yaushe azabar da ka faɗa za ta zo.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
Afara'aita in mattanahum sinin. Ba mu labari ya Rasulullahi, wai lokacin da suke cewa a dakata musu ɗin nan, ba wai ɗan ƙaramin lokaci ba, ko an dakata musu shekaru, ko an dakata musu shekaru, dakatawa mai zai amfane su? Ai ba zai amfane su da komai ba.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Summa ja'ahum ma kanu yu'adun. Azabar da aka yi musu alkawari bayan shekaru an dakata musu din da suka nemi a dakata musu, da an dakata musu shekaru masu yawa ma, ai daga ba azabar za ta zo. Idan ta zo dakatawar ba zai amfane su ba.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Ma aghni anhum ma kanu yumatta'un. Daɗin da aka jiyar da su cikin wayannan shekarun da aka dakatar da azaba, ma aghna anhum, ba zai wadatar da su da komai ba. Ranar da azabar ta zo sai su mance duk daɗin da suka ji na wayannan shekarun da aka dakata din.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Wato dukkan alƙaryun da ka ji muka ba su labarin nan, kowace alƙarya sai da muka aiki manzanni suka je suka yi mata gargaɗi, ta ƙi, aka sake gargaɗi ta ƙi, har ta ce to kun ce mun ƙi za a yi azaba, to gashi mun ƙi, yaushe azaba bata zo ba har yanzu bata. To haka muka yi da dukkan alƙaryu wanda muka halakar da su ɗin nan, kowanne mun ba su dama, mun ba su shekaru, ana yi musu gargaɗi suna ta izgili. Afa bi azabina yastajilun.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. Kowace alƙarya muka halakar da kafiranta, sai da muka tura masu gargaɗi, annaba suka je sai ta kai ta gargaɗi, suka yi ta gargaɗi, aka yi ta wargi da su, aka yi ta wasa da su.
ذكرى وما كنا ظالمين.
Zikire ma kunna zalimin, haka yake. Wato an yi wa'azi, an yi wa'azi, kada su ce mun halakar da su ba tare da mun ba su labari ba, balle su ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ba za su ce Allah Ubangiji ya za ka yi mana azaba baka aiko manzanni sun zo sun mana gargaɗi ba. A'a, sai mun aiki manzanni sun yi gargaɗi, sun yi gargaɗi, an yi bakar magana, an yi bakar magana, an nemi azabar ta zo mana, azabar ta zo mana, sannan mu saukar da azaba bayan mun ba da dogon notice.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Amma tanazzalat bihi shayadinu amma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Kafirai da suke cewa ifkun iftare wa an wali qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatiru law naktara fa yatumli alayhi bukratan wa asila. Suke karyace karyacen da suke yi a shedan wane shi ya saukar da irin wannan alqur'ani, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana tare da aljanu ne? A'a, ko kusa shedanu ba su da iko su fuskanci wannan irin alqur'ani su kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na riga na yanke muku hukunci, na ce muku inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Allah ubangijin talikai sai ya saukar da wannan alqur'ani, ya aiko ruhul aminu Jibrilu mala'ika ya kawo shi wajen manzon Allah, ya sa shi a zuciyarsa, manzon Allah ya faɗe shi da larabci. Ko kusa ba maganar shaidanu, amma tadi wani shaidanu ba za su iya ba.
إنهم عن السمع لمعزولون.
Innahum an sam'i lama'zulun. Ai lokacin da Qur'anin nan yake sauka an riga an tare shaidanu ba sa hawa sama. Zamanin da shaidanu sukan hau juna, su hau juna, su hau juna, har su je inda za su ji maganar mala'iku. In sun ji maganar mala'iku, abin da za a yi nan gaba, idan Allah ya ba da labarin abin da za a yi nan gaba sai su ji. In sun sauko sai su gaya wa, sai su haɗa wannan gaskiyar da suka samu da ƙarerai su saukar wa bokayensu. In bokayensu sun yi wani abu wanda ya kama da gaskiya, saboda ɗan abin da suka samu na gaskiya da suka hana da ƙarerai ɗin, sai su ce ai bokaye sun san gaibu, sun san gaibu. To Allah Tabaraka wa ta'ala da zai aiko annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya share tsakanin sama da ƙasa, babu shaidanin da zai sake bi ta wurin balle ya ɓata wahayi. Wurin ya zama sama da ƙasa, ya zama wahayi yanzu, hanyar wahayi ne kawai, sai mala'iku kawai. Amma maqaidul istam'i an riga an ture aljanun, ba sa zama su saurari abin da mala'iku suke faɗa.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabin. Ya kai mai jin alqur'ani, ana gaya maka kaji yadda aka halakar da kafuran annabi Nuhu don sun bauta wa gumaka, sun ƙi maganan annabi Nuhu. Kafuran annabi Hudu an halakar da su don sun bauta wa gumaka, sun ƙi maganan annabi Hudu. Kafiran Annabi Salihu sun ƙi bin Annabi Salihu, sun bauta wa gumaka. Haka kafiran da muka halakar da su, duk abin da ya halakar da su kenan. To kai mai jin alqur'ani, fala tad'u ma la ilahan akhara, kar ka yadda ka bauta wa wani Allah tare da Allah, kar ka yadda ka haka, kai ma abin da ya samu wadancan zai same ka. Wala taj'al ma la ilahan akhara fatakuna, balle ka zama min al mu'azzabina, a cikin waɗanda za yi wa azaba. Da yake alqur'anin idan za in an faɗe shi, wanda zai fara jinsa annabi sallallahu alaihi wasallama, amma shi aka gaya wa, amma almuradu bihi ummatuhu, abin da ake nufi al'umma, ku ji bala'i da yake samun wanda suke bauta wani Allah. To kar ku yadda ku bauta wani Allah, balle ku zama daga cikin waɗanda za a azabtar.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Wa anzir ashirataka laqrabin, ya rasulullah.
Ka gargaɗi da muka ce minal munzirina, kai gargaɗi ɗin nan, ka fara gargaɗi wa danginka makusata, wa anzir ashirataka laqrabin. Da aka saukar da wannan aya, manzon Allah sai ya sa Sayyidina Ali a taro dangi Banu Hashim da Banu Muttalib da dukkan dangi makusata, a kirawo su, ana kiransu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da suka zo aka ci abinci, aka gama abin da ake yi, sai manzon Allah ya tashi tsaye ya yi musu gargaɗi, ya ce yanzu in na ce muku akwai yaƙi yana nan da dawaki suna nan bayan dutsen nan za su kawo mana hari, za ku gaskata ni? Sai suka ce ai tun da kake baka taɓa yin ƙarya ba, yanzu kuma don ka faɗi wata magana ba za mu ƙaryata ka ba. Ya ce to Allah ya aiko ni in kawo muku aika daga gare shi, in kun karɓa za ku rayu kyakkyawar rayuwa a duniya, za ku mutu kyakkyawar mutuwa, kuma za a tashi kyakkyawan tashi, a ba ku gidaje. Ya faɗi duka yadda sifofin gidajen aljanna aka gaya musu. To duka to wannan kenan. Da kuma ya je ya kira su gaba ɗaya a Safa, wannan cikin gida ne, da ya kira su gaba ɗaya a Safa, to ya faɗi wannan magana. To ka san idan wani mutum yana nan babba wanda yake ganin kamar yana da hannu akan mutum, idan mutum ya faɗi wata magana sai babban nan shi zai tashi ya bashi amsa. To sai Abu Lahabin ɗan uwan babansa sai ya faɗi magana marar daɗi gare shi, ya ce wai tabban laka alihaza da autana, yanzu kiran kenan da kai mana don ka gaya mana wannan magana, kiran kenan da ka kira mu don ka gaya mana wannan magana. To mu ba ma jin tsoron yaƙi, muna da samari, muna da dukiya, muna da samari mayaka, muna da dukiya, ba ma jin tsoron yaƙi. To sai Allah dama da an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya kawo amsa. Sai Allah ya saukar da tabbar da Abi Lahabin. Tunda Abu Lahab ya ɗaga hannaye ya nuna wajen manzo Allah ya faɗi wannan mugun tabbar laka ɗin nan, to hannayensa sun halaka. Wa tabba, shi da kansa ma ya halaka. Ma agani anhu malu wa ma kasaba, dukiyar da yake kirari da 'ya'yan da yake kirari kasaba ɗin nan, to ba za su wadatar da shi komai ba. Ma gani anhu malu ma kasaba, sai ya da sannu zai kuna da wata wuta za ta lahabin ma'abuciyar horuwa. Wa muratu, ba shi kadai ba, har da matarsa Ummu Jamil, ita ma hammalatul hadabi, mai ɗaukan itace tana sawa akan hanyar manzon Allah ɗin nan, ita ma za ta ƙuna tare da shi. Wa muratu hammalatul hadab fi jidiha, in ba ku santa ba ku lura da kyau, tana da igiyan kaba a wuyanta da shi take yin ado. Fi jidiha hablum min Masad. To daga aka yi haka, to sai abun ya soma yaɗuwa kenan. Sai ita wannan matar ta ji haushi, ta ji haushi, ta ce Muhammadu ne ya sa ni cikin waƙa, Muhammadu zai sa ni cikin waƙa. Sai ta ɗauko dutse, wai ina Muhammadu yake, za ta saukar da shi a kansa. Tana ganin Abubakar amma ba ta ganin Annabi. Sai ina abokin naka wanda ya sa ni waƙa? Muzammaman alaina wadinahu qalaina, muzammaman abaina wadinahu qalaina. In waƙa ake mana, ai mun iya waƙa. Muzammaman qalaina Muhammad abaina wadinahu qalaina. Ta rasa inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To shine duk lokacin da aka taba Annabi, to Allah ba zai bari ba, nan da nan sai ya kawo amsa. Wani bawan Allah daga cikin waliyan Allah ya ce ni ba na karanta tabbar yada in ba wajen sauka ba. Idan na ɗauko sauka daga Bagar zan kai nasu kam zan karanta tabbar yada dole, amma in ba haka ba na karanta tabbar yada, ina jin kunyan in zagi baffan manzon Allah in ji shi, ko da yake ba musulmi ba ne, ina jin kunyan in zage shi tabbar yada Abi Lahabin. Domin Allah din ma ya keɓance manzon Allah da wannan, ya ce masa ƙul, ka gaya, ka faɗi, ka ce ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna. Ƙul, ka faɗi, ƙul huwallahu ahadun. Ƙul, ka faɗi, a'udhu bi rabbil falaq. Ƙul a'udhu bi rabbin nasi. Amma wajen tabbar yada bai ce masa ƙul ba, don ba zai sa shi ya zagi babansa ba. Bai ce masa ƙul tabbar yada Abi Lahabin, a'a, tabbar yada Abi Lahabin, shi da kansa zai zagi Abu Lahabin.
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Wa anzir ashirataka alaqrabin واخفض janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Wa anzirka, yi gargaɗi, wa ashirataka, danginka Al-aqrabina, mafiya kusa da kai. Waqfir janahaka, ka sauwaƙe, ka yi tafshin hali, lil mu'minina, wa dukkan mu'minai gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam haka yake, mai sauƙin hali ne, mai tafshin hali ne. Yana cewa al mu'minu sahlul layyinun, yana cewa mu'mini wani mutum ne mai sauƙin kai, mai sauƙin janibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake. Allah ya umurce shi waqfir janahaka lil mu'minina, ya sauwaƙe, wato ya tafsasa wa mu'minai. Wato kinaya ne cewa ka saukar da fuka-fukanka wa muminai. Kaza in ta ji tausayin ƙananan 'ya'yanta sai ta tattaro su ta sa su cikin fuka-fuki, sai ta saukar da fuka-fukin don tausayin 'ya'yan. To sai aka yi kinayan wannan, aka ce kai sauƙin hali wa muminai. Haka ma Allah ya masa ina masa kirari, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahama daga Allah sai Allah ya ka wani mai sauƙin hali, mai sauƙin hali. Fa bima rahmatin min Allah walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da an yi ka wani mai kaushin hali, mai kaurin fushi, da mutane su gudu, sai su gudu su barka. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wasfa. Haka annabi sai mai sauƙin hali ne sallallahu alaihi wasallam.
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
واغفر جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن أسوك فقل إني بريء مما تعملون. فإن أسوك, idan mutanen Makka sun ƙi magana ka, sun ƙi shaninka, ba su amsa ba, faƙul, ka ce musu, inni bari'un mimma ta'malun, ni dai na kuɓuta gabarin abin da kuke yi na kafirci.
فتوكل على العزيز الرحيم.
Fatawakkal alal azizir rahim, ka dogara da wannan Allah Ubangijinka wanda yake kirari kullum ya halakar da kafiran wani annabi zaka ji yayi wa kansa kirari. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Allah Ubangijinka shine al-azizu, mabuwayi mai karya kafirai, ar-rahimu, mai tausayi, mai jikan muminai. To kai ma ka dogara da wannan al-azizu ɗin nan mabuwayi, zai karya maka kafiranka, ar-rahim, mai tausayi, zai ji tausayinka kai da muminanka, sallallahu alaihi wasallam.
الذي يراك حين تقوم.
Allazi yareka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Shi Allah al-azizur rahim nan wanda kullun yana ganinka yana kallonka, musamman lokacin da kake sujjada kana sallah tare da masu sallah, wa taqallubaka, da jujjuyawanka, tsayawa da ruku'u da sujjada da zama, fi sajidin, a cikin masu sallah, yana kallonka kowane lokaci balle lokacin sallah. Wa taqallubaka fi sajidin. Waɗansu malamai sun fassara cewa fassaran wa taqallubaka, jujjuyawanka, fi sajidina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lissafa masa kakanni 500 maza, kakanni 500 mata, amma dukkan su ba wanda ya taɓa yi wa gunki sujjada. Idan an zo, in kakansa ya zo lokacin da ba addini ma, sai a gaishe kamar dolo. In za a je tsafi ba zai je ba, in za a wani abu na tsafi ba zai yi ba, saboda sirrin da yake cikin jikinsa. Sai suka ce to in haka ne ya aka yi ai shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ai jikan Annabi Ibrahim ne. Muna jin Annabi Ibrahim ko an ce babansa Azar kafiri ne, inna aduwwul lillahi, kafiri ne. In an yi haka ai an warware wannan kenan. Sai aka ce a'a, ai Azar shine ya rene shi, baffansa ne, ba ubansa ne wanda ya haife shi ba. Shi Azar da ubansa ne wanda ya haife shi, Allah ba zai ce iz qala Ibrahim li abihi Azara ba. Idan zaka tura wani ka ce kirawo babanka wane, to in ka ce babanka wane, to kenan dan uwan ubansa ne. Amma da ubansa ya ce kira ubanka ko kira babanka, amma ce kira babanka wane, to dan uwan babansa kenan zai kirawo. Tunda aka ce li abihi Azara, ya faɗa ubansa Azara, da ubansa li abihi kawai ya isa, ba za a ce Azara ba. Domin ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim, bayan an yi waɗannan ayoyi duka, lokacin da yake jayayya da shi, yana kiransa, yana ce baba ka daina bautawa gunki, ni na samu ilimin da baka samu ba, ya babana la ta'budu shaitan, kar ka bauta shaitan, ya babana kaza kaza. Da ƙarshe ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, La in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Yanzu kai ba za ka bauta, ba za ka bi ni a bauta gumaka tare da kai ba, kana kin gumaka na, to in baka rabu da ni ba zan jajjefe ka. Yace a shikenan, salamun alayka sa'astu laka rabbi, shikenan shikenan, zan nema maka gafara wajen Allah Ubangiji na. To a cikin wannan surar da makaranta mun ji yana ce wa ghafir li abi innahu kana min ad-dallin, kai gafara wa baffana, shi yana cikin batattu. To daga ƙarshe sai muka je cikin suratul Tauba, a cikin wata sura har yanzu yana cewa falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillahi tabarra'a minhu ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyya. Istighfarin da Annabi Ibrahim yayi wa babbansa alƙawari zai masa, a lokacin Allah bai sanar da shi babban zai mutu kafiri ba ne, shi ya ɗauki, yasa ya ɗauki alƙawari zai nema masa gafara, amma da ya gane kafiri ne zai mutu to sai ya rabu da shi. Haka kenan. Bayan ya tsufa shi Azar ya bi Ibrahim sun koma Falasɗin tare, inda shi Azar ɗin ya mutu. Bayan ya mutu, bayan Annabi Ibrahim ya tsufa, domin sai da ya tsufa ya samu ‘ya'ya, yana ce alhamdulillah alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqimas salati min zurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah ina neman gafara, kai mini gafara Allah, na gode maka bayan na tsufa ka bani ‘ya'ya Ismail da Ishaq, na gode maka Allah, na gode maka Allah, ina roƙonka kai min gafara, kai wa uwata da ubana gafara, wali walidayya, wali walidayya, da ni da uwata da ubana kai musu gafara, walil mu'mina, ina roƙa ma kowane mumini Allah kai masa gafara. Annabi Ibrahimu ya roƙa mana gafara wajen Allah, Annabi Nuhu ya roƙa mana gafara wajen Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙa mana gafara wajen Allah. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a yi musu gafara din, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Nuhu ya ce rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazid zalimina illa tabara. Saboda haka Annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma baban da ya haife shi ba shi ne Azar ba, Azar a yare ne shi ne. Aha.
وتقلبك في الساجدين.
Wa taqallubaka
إنه هو السميع العليم.
Wa taqallubaka bis sajidin innahu huwas samiul alim. Allah yana kallon ka balle lokacin da kake jujjuyawa a cikin masu sujjada, uwa da uba, a cikin dukkan kakanninka, da lokacin da kake sujjada kana tashi, kana ruku, kana sujjada cikin jama'ar musulmi, kuna yin sallah ta duk Allah yana kallon ka. Innahu shi Allah ko shine as-sami'u mai jin abin da ake faɗa, al-alimu masanin abin da ake yi.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟
Hal nunabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin. Ina kafuran da suke cewa alqur'anin nan shaidanu ne suke kawo shi wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muka ce musu ba haka ba ne, wa inna latanzilu rabbil alamin. Shaidanu ai ba sa kama da wani abun da ya shafi Annabi Muhammadu. Hal nunabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, kuna so ne ba ku labarin abubuwan da shaidanu suke iya saukarwa suna kaiwa bokaye, ba dai wurin Annabi Muhammadu ba. Hal nunabbi'ukum ala man tanazzalu ala kulli affakin asim. Shaidanu suna sauka wajen mai yawan ƙarya ne, mai yawan laifi, ba wajen Annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
تنزل على كل أفاك أثيم.
Tanazzalu ala kulli affakin asim, suna sauka ne su shaidanu wajen bokaye masu yawan ƙarya, masu yawan zunubi.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Yulquna sam'a wa aktharuhum kazibun, suna hawa sama ne, wato listiraqi sam'i, saboda sato maganganun mala'iku su kawo wa bokaye masu yawan laifi, masu yawan ƙarya ɗin nan. Ba abun da ya hada Annabi sallallahu alaihi wasallam littafinsa, ba abun da ya hada su da shaidanu. Shaidanu kam abun banza suke ɗaukowa su kawo mutanen banza ƴan uwansu. Aksarun kazibun.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Wa shu'ara'u yatba'uhum al-ghawun. Kuma ku masu cewa alqur'ani Waƙa ne, annabi mawaƙi ne. Kun taɓa ganin mawaƙi yana kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Mawaƙa haka suke? Ku dube shi ku ga irin kamalar sama. Kuna ganin mawaƙa hakan nan? Mawaƙa ai za ku same su mutane ne banzaye, ba kamar mutane suke ba. Washu'ara'u yatba'uhumul ghawuna, ai mabiyan mawaƙa za ka gansu daban, ba shiryayyun mutane suke bin mawaƙa ba. Amma mutumin da kake ganin sa koyaushe da mutane kamili mai kamala, wanda yake tare da masu kamala, kullum yana tare da su Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da Sa'adu da Sa'idu da Talhat da Amiru, irin waɗannan su ne fa abokan zamansa, su ne abokan tafiyansa. Ai mawaƙa banzaye ne suke bin su, ba mutanen kirki irin waɗannan ba. Wa shu'ara yatba'uhum ghawun.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون؟
Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun. Bogansu ba ne su mawaƙa suna ɗimauce, suna yawo fi kulli wadi, cikin kowane kwari.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Su mawaƙa suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Shi mawaƙi ba zai zama mawaƙi ba sai ya wa mutum waƙa ya yabe shi da abin da ba shi da shi in yabo yake yi. In ko zargi, in ko zambo zai yi, dama waƙa iri biyu ce, ko ka yi yabo ko ka yi zambo. To in zai yi yabo sai ya ƙara wa mutumin da yake wa waƙa ɗin abubuwan da ba shi da su na daraja. In ko zai yi zambo sai ya sauka da dukkan darajojinsa, ya sifanta shi da miyagun sifofi.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من ما ظلموا الذين أن
يتبعهم الغاوون. ألا أنهم في كل واد يهيمون أنهم يقولون لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين أي منقلب ينقلبون. Waƙa akwai wadda take mai daraja. Idan aka yi waƙa aka yabi Ubangiji da sifofinsa a waƙar, wannan waƙan mai kyau ce. Idan an yi waƙa aka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa, wannan waƙan mai kyau ce. In aka yabi wani mutum masoyin Allah, masoyin Annabi, aka yi masa waƙa na yabo, aka yabi shi da sifofinsa, wannan waƙa mai kyau ce. In aka yi waƙa aka waƙa wani abu na addini, ko waƙan tauhidi ko waƙan furu'a, duk akwai su, to wannan waƙan mai kyau ce. Waƙan da ba ta da kyau ita ce waƙan da mai ita yake ƙarya, yana yabon mutane, yana gaya musu, yana faɗa musu sifofin da ba nasu ba idan sun ba da dukiya. In kuma sun hana, ya rushe dukkan darajojinsa, ya masa zambo, ya faɗa masa abin da baya jikinsa. Wannan ita ce waƙa mara kyau wanda aka ce wa shu'ara yadda ghawuna din kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mawaƙa cikin sahabbansa, su Abdullahi ibn Rawaha, ga sunan su Hassan ibn Sabit, ga sunan mawaƙa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sa ma kujera wa mawaƙi, ya ce ka riƙa yi mana raddi, ka riƙa wa kafirai raddi, irin waƙan da kake yi kana jifansu da itan nan sun fi jin zafin su akan kibiyoyi, wa ya shaddu alaihim minan nabli. Yana ana annabi yakan sa ai waƙa, ai wa kafirai raddi, suna jin zafin wannan irin waƙa fiye da yadda suke jin zafin kibiyoyi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake shi ba baya waƙa, shi ba mawaki ba ne. Wa ma allamna shira wan bagila, ai waƙa da ba ta dace da mai martaba irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka yakan sa ai waƙa, ya zo zauna kai musu raddi, ka jefe su da wannan irin raddi na waƙa, sun fi jin zafin wannan waƙan akan kibiyoyi an jefe su da. Kuma Annabi ya tabbatar da abu, abin ya zama hukunci. Saboda haka ke ganin malamai suke yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu ishiriniya, masu ga sunan dai har ma Har Allah ya kawo mana zamanin shi Ibrahim, ya diwanoni na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alhamdulillah, irin wannan waƙoƙi masu kyau ne a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da su. Kuma duk waƙa in dai ta yabi Allah, ta sifanta shi da sifofinsa, ta yabi annabi, ta sifanta da sifofinsa, ta yabi wani bawan Allah, mutumin kirki, masoyin Allah, masoyin annabi, ta sifanta shi da sifofin da ba su wuce shi ba, waƙan mai kyau ce. Ko kuma aka yi waƙa, aka waƙen tauhidi ko waƙen furu'a ko waƙe mai amfani da na addini, wannan duka ba masu laifi ba ne. Illal lazina, saboda haka ne aka toge, aka ce ba fa dukkan mawaƙa ne na ce yadda gawuna ba, a'a, illal lazina amanu wa amilus salihati, sai dai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, wa zakarullaha kasiran, suka yi wa Allah zikiri zikiri mai yawa. Su waɗannan in sun yi waƙa ta yabon Allah ko yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yabon matan manzo Allah, yabon Aisha ko yabon waɗansu masoya Allah, wannan babu laifi. Illal ladzina amanu wa amilus salihati, banda wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka, wa zakarullaha kasiran, suka yi wa Allah zikiri zikiri mai yawa. Allah da yana jawo hankalin mu kullu wajen maganar zikirin nan, yana ce mana wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, ku yi wa Allah zikiri zikiri mai yawa don ku samu babban rabo. Wazkur isma rabbika bukratan wa asilan, kai ya bawan Allah ka riƙe zikirin Allah safe da yamma. Yana cewa wala takun minal ghafilina, kar ka jefa kanka cikin rafkanannu wanda ba sa ambaton Allah. Amma Allah da ikonsa da ya ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna ɗin nan, sai muka duba muka ga abin da ya wajabta mana cikin awa 24 lokaci biyar ne na sallah. Sallan azahar a cikin minti 12 za ka iya yin alwala da sallan azahar. A cikin minti 12 za ka yin alwala da sallan la'asar, magariba haka, isha'i haka, asubahi haka. Minti 12 sau biyar abin da suke bayarwa minti 60. Minti 60 awa ɗaya kenan. Awa ɗaya cikin awa 24 ƙalilan ne ko kasiran ne? Kalilan ne. To ai kalilan ai sifan munafukai ne, wala yazkuruna Allah illa qalila. Munafukai ne aka ce wala yazkuruna Allah illa qalila. Amma mutanen annabi kam sallallahu alaihi wasallama, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. A dukkan wanda ya koyi da annabi, yayi imani da Allah da ranar lahira, yayi zikiri mai yawa, shine kyakkyawan koyi da annabi. Yawan zikiri shine sunnan manzon Allah. An tambayi Aisha menene halin manzon Allah ne, ta ce khuluquhul Qur'an, halinsa alqur'ani. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkuru fi jami'i ayanihi, kowane lokaci zikirin Allah yake manzon Allah sallallahu, kowane lokaci zikirin Allah yake yi. Saboda haka ne ake kiran mu mu yawanta zikiri, mu ajiye wa kanmu wani zikiri na safe da yamma, mai da shi lazimi abin lizimtar mu domin gyaran zuciyarmu. A yawanta zikirin Allah, a yawanta zikirin Allah. Ba yadda za a yi zikirin Allah ya zama bid'a. A'a, ko dai ka yi shi kai kadai, an ce wazkur rabbaka, ko dai ku yi shi kuna da yawa, wazkurullah kaseeran la'allakum, ko dai ku biyu ne, falatan ya fi zikiri, ko ku yi shi a ɓoye, ana yin zikiri a ɓoye domin haka ake yin tahiya a ɓoye, ko ku yi shi a bayyane, ana yin zikiri a bayyane, ladan da yana kiran sallah a bayyane har da lasfika ma. To duk yadda kai zikiri ba zai zama bid'a ba. Ko ka yi shi da alwala, haka ake so, haka kake yin sallah, ko ka yi shi ba alwala, kullum ma ana yin zikirin Allah ko ba alwala. To saboda haka don Allah don annabi a sama mutane zaman lafiya, kar mutum ya magana akan abin da bai sani ba. In an tambaye ka abin da baka sani ba, ka ce la adiri, ban sani ba. In ka ce la adiri, ban sani ba, ya fi maka, ya fi maka shiga yin maganan abin da baka sani ba. Wala takfu ma laysa laka bi ilm, duk abin da baka sani ba kar ka yi magana ciki. In an tambaye ka magana masu dariƙa, masu zinga, ce ban sani ba, ba wannan dariƙa can ya ce baya dariƙa. To amma kar ka sa bakin ka cikin abin da baka sani ba, domin Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bi ilm, kar ka bibi abin da baka san shi baka sa baki a ciki, to za ka samu zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi. Kyan musuluncin mutum, duk abin da bai dame shi ba kar ya damu kansa da shi, kar ya sa kansa ciki. Akwai mutum in ya mutu a lahira ana tambayarsa a kabari, ba wanda Zai mutu a tambaye shi menene yasa har ka mutu baka fidda yan ɗariƙa daga ɗariƙa ba? Za a tambayi mutum haka? A wai aka bari za a tambayi mutum don menene har ka mutu baka fidda yan ɗariƙa daga ɗariƙa ba? Za a tambaye shi haka? Ba za a tambaye ba ko? To amma akwai abin da za a tambaye shi. To da musuluncinsa yana da kyau, ai zai damu da abin da ya dame shi ne, ba zai damu da abin da bai dame shi ba. Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Kyan musuluncin mutum duk abin da bai dame shi ba kar sa kansa ciki. Kowanne yayi abin da ya gane, idan ya gana dan uwansa ya fi nasa ya tambaye shi, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. In ba haka ba kuma kowa yayi nasa a samu zaman lafiya. Yafi ana shiga maganganu ana sukan bayin Allah, wannan ba zai zama ina da kyau ba. Domin sukan bayin Allah kullum Allah shi baya gaba da bawansa, bai taɓa yin gaba da wani bawansa ba, ba ne bawan wa isa ba. Amma in ya zaɓi mutum ya nuna shi ga bawa na, na so shi, na sa Jibrilu ya so shi, na sa mala'iku sun so shi, na saukar da soyayyarsa, kai ma ka so, in ka ce kaƙi, to Allah zai ce wannan maƙiyina ne, wannan maƙiyina ne. In ka ƙi masoyin Allah sai Allah ce kai maƙiyinsa ne. Saboda haka don Allah don Annabi a sama mana zaman lafiya, mu samu zaman lafiya, mu daina sukan abubuwan da ba mu sani ba. Ilimin mu bai kai ba, shi yasa ba mu san shi ba. Da ilimin mu ya kai da mun san shi. Illal ladzina amanu wa amilus salihati, banda wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, wa zakarullah kasiran, wanda suke wa Allah zikiri zikiri mai yawa, wantazaru min ba'di ma zulimu, mutanen da aka zalunce su aka yi musu waƙa na zambo, su ma suka yi waƙa suka yi raddi, wannan babu laifi. Wantazaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu, amma waɗanda suka yi zalunci kowane irin zalunci, wa man yazlim minkum nuzikhu azaban kabira, duk wanda ya zalunci daga cikin ku to za mu ɗanɗana masa babbar azaba. Saboda haka a kiyayi zalunci, zalunci da baki, zalunci da hannu, zalunci da hali, zalunci da aiki, duk a kiyaye shi. Duk wanda yake zalunci to Allah ya ce zai ɗanɗana masa azaba mai girma. Wa sayalamu allazina sannu allazina zalamu, wannan da suka yi zalunci da sannu za su ayyamun qalabin yanqalibuna, wace irin makoma za su koma cikinta. Makomar azzalumi da in bai tuba ba to cikin azaba ne. Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci, kuma na mai da zalunci haramun a tsakaninku, fala tazalamu, kar ku riƙa zaluntan juna. Abu uku idan mutum yana yin su to dukkan sojojin duniya da makamin duniya an aka bashi su ba za su iya kiyaye shi ba. Shine zalunci da yaudara da yaudara, zalunci da mugun nufi da warware alkawari. Faman nakasa wa inna yankusu ala nafsi, duk wanda yake warware alkawari ya warware sha'aninsa duka, ba zai dauru ba. Ya ayyuhan nasu inna baghayukum ala anfusikum, ya ku mutane kar ku yi zalunci, kowa zalunci ba zaluncin zai dawo kansa. Wala hiqul makaru sai illa bi alihi, mugun tanadi duk wanda ya yi shi to kansa zai koma mugun tanadi din. Idan mutum ya zama mai mugun tanadi, ya zama mai zalunci, ya zama mai warware alkawari, to an tara masa sojojin duniya nan da makamin duniya ba za su iya kiyaye shi ba. Saboda haka a nisanci zalunci, a nisanci warware alkawari, a nisanci mugun tanadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura ana kiranta Suratul Namli. Tana farawa da haka: ɗa sin ɗa sin ɗa da sin, wato wanda ta riga ta ɗa sin mim, in ta ƙare kuma wanda za ta biyo ta ɗa sin mim, amma ita ɗa sin ba sa mim ɗin ba. A duk da abin da aka faɗa a babban fassaranta dai Allah wa muradi bi zalika. In kuma za a yi fassarar ne sai a koma irin na daɗin ɗa ha ya tsarkakakke, sin ya shugaban bayin Allah, sayyidun nasi, shi yasa ake kira Yasin, ya sayyidan nasi sallallahu alaihi wa sallam. Tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Wannan sura da muka saukar maka da ita Ayatul qur'ani, ayoyi ne na alqur'ani, wa kitabin, da littafi, mubinin, mai yin bayani. Abinda aka sa masa suna Qur'an sunan littafin ne, alkitab sunan littafin ne, alqur'anin kenan. Saboda haka ne wanda muka fito suratul furqani har muka iso wannan suratul shu'ara'i, abinda yake cikin suratul furqan duk gaba ke da wato jumloli ne waɗanda ka fassara su cikin suratul shu'ara'i, duk suna ba manzon Allah haƙuri ne, a gaya masa abin da yake samun sannan ya samu annabi wane, ya samu annabi wane, kazzabat qaumu nuhin mursalin, kazzabat adul mursalin, kazzabat samudul mursalin, aka bashi haƙuri. Da aka gama, to yanzu wannan surar da za mu shiga ita ma za ta faɗi annabawan, amma akwai wani abu na nuna mu'ujizozin annabawan a ciki. Wadda kadati na Dawuda wa Sulaimana ilma, haƙiƙa mun bai wa Annabi Dawuda da ɗansa Suleiman, haƙiƙa mun ba su ilimi. Wa qala alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadil mu'minin. Za a faɗi maganar mu'ujizozi da karamomi na sahabban annabi Suleiman ɗan Dawuda ɗin. Saboda haka nan surar da muka fito ta ce wa innahu latanzilu rabbil alamin, wannan alqur'ani saukarwa ne daga Allah ubangijin talikai, nazala bihi ruhu lamin, malaika Jibril ne ya sauko da wannan alqur'ani. To amma saboda tarihi kenan, amma wannan tun da yake za a nuna mu'jiza ciki, zaka ji an ce wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ya rasulullah, wannan alqur'ani kana karɓansa ne gaba da gaba daga Allah mai hikima mai ilimi. Kaga can an nuna Jibril ne yake kawo qur'ani, nan kuwa za a nuna annabi na karɓan qur'ani daga Allah ne gaba da gaba, saboda wurin bayyana mu'ujiza ne. Tun da ke Annabi Dawuda da Suleiman Allah ya ba su ilimi, an ji haka, kuma an hore masa tsuntsaye da aljannu da menene duka za a ambata. To sai aka ce shi ma qur'ani ya karɓe shi daga Allah gaba da gaba. Na mai karɓan to tana jin Hausa?
Tana jin Hausa. Tana ji.
Ce la ilaha illallah.
Ce la ilaha.
La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa tun kin ce kin yarda tun daga zuciyarki har bakinki, Allah shi kadai ne Ubangijinmu, shi kadai muke bautawa, shine yayi sama, yayi ƙasa, yayi mu, yayi komi da komi, kowa da kowa. Kin ce kin yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam wanda muke yi. Kin yarda. Kin ce kin yarda Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kin yarda da abin da kika faɗa? To ki ce alhamdulillah, kin zama musulma. Shekarunki nawa?
Shekarunki nawa? 21.
21. To za ki je ki wanka, in kin yi wanka za a koya miki sallah, za ki yi sallah biyar kamar yadda muke yi. Idan kin yi aure, in kin kwanta da mijinki, irin wannan wankan da za ki yau, sai kin yi irin wannan wankan sannan ki koma wajen sallah. Akwai jinin haila da yake zuwa wajen mata kowane wata. Idan jinin ya zo wajenki sai ki bar sallah, ki bar kwana da miji. In cikin azumi ne za ki bar azumi, za ki biya azumi bayan sallah, amma ba za ki biya sallah ba. Sai kin sake irin wannan wanka sannan ki koma sallah, ki koma kwana wajen mijinki. Ba a cin alade kuma mu musulmi ba ma cin alade. Kuma menene sunanki na da?
Esther.
Esther. To wani suna kike so na musulmi? Aisha. Wannan Aisha, mun yi miki murna. Allah ya baki dukiya ki fidda zakka, Allah ya baki dukiya da lafiya ki je haji, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta wani. Shi alhamdulillah ya koya mu. Tasin. Allah alam muradi bi zalik. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan haruffa guda biyu.
Tilka ayatul kitab, tilka ayatul qur'ani, wannan su ne ayoyin alqur'ani. Waɗannan ayoyi 95 na wannan sura ayoyi ne cikin wannan alqur'ani, a cikin wannan littafi mai yin bayani.
Alhamdulillah,
To Allah ya mana gafara.
Akwai tambaya.
To bismillah.
Mai tambaya na cewa yana mashi fatan alkhairi. Yace shi ne yake fidda zakka kowane watan azumi.
Eh.
Sai ya samu jaraba na gobara 8 da suka wuce.
Ayya. Ayya.
To yanzu yana son zai fidda zakka, zai fiddawa a wannan watan ko kuma sai cikin watan da gobara ta same shi?
A'a, ai watan da ya saba fitarwa din shine zai fitar, gwargwadon abin da ya saura masa cikin abin da gobara ta ci. In ya kai zakka shine zai fitar zakka. Allah kiyaye, da gobara ta cinye kuɗin ma babu wasu kuɗi, ba zai fitar zakka ba kenan. Amma yanzu abin da gobarar ta rage shine zai fitar wa zakka. Ai wannan gobara bala'i ne, ba ta cikin ba ta taɓa lokacin zakkansa.
Akan kalla, mai tambaya ta biyu tana cewa tana al'ada, ta yi kwana 6 sai jini ya yanke.
Eh.
Ta fara sallah, bayan kwana 4 sai jini ya sake dawowa.
Eh.
Ce ta ya za ta yi?
Idan mace ta san mace ko dai ta zama ta saba yin haila ko ta zama sabuwa ba ta taba yi ba sai wannan karo. Idan ba ta taba yi ba sai wannan karo, za ta lissafa sai ran da jinin ya yanke ne za ta yi wanka ta yi sallah. Idan jinin bai yanke ba har kwana 10 za ta yi ta yin rashin sallah, har 14 za ta yi rashin sallah, har 15. To in ya wuce 15 ba za ta, sai ta yi wanka, jini ya zama rashin lafiya. In ko ta saba kwana 5 take yi, kwana 6 take yi, in ya wuce mata so sai ta ƙara kwana 3 akan yadda ta saba, istizhari kenan. Idan kwana 6 take yi, to za ta iya kaiwa har kwana 9 tana yi wa ƙarin kwana 3 ɗin. Idan kuma jini ya ɗauke, lokacin da ya ɗauke a yi wanka a yi sallah. Bayan kwana 1 ko kwana 2 ya sake dawowa, sai a daina sallah. Yana tare da wancan jinin ne, ba wani sabon jini ne ya zo ba, wancan ɗin ne dai ya sake dawowa. Ta yi lissafin su gaba ɗaya, ta biya azumin su, ba za ta biya sallah ba.
Alhamdulillah.
Akwai masu karɓan ɗariƙa suna waje.
To masu karɓar ɗariƙa, Allah yana son ɗariƙa, yana son masu yin ɗariƙa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Wanda yake tuba wa Allah, Allah zai mai da shi kamar bai taɓa yin zunubi ba. Wato mai tuba sau 10 kullum ko sau 20 kullum, at-ta'ibu ne, alfa'ilu ne. Amma mai tuba wa Allah sau 230, ɗan Tijjaniya kenan, da safe zai istighfari 100, da yamma zai istighfari 100, cikin wazifa zai istighfari 30. Wannan ba fa'ilu ba ne, fa'alu ne, tawwabu ne, ba ta'ibu ba ne. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son mutane masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, yana son mutane masu yawan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko masu tsarkaka, ko wace irin tsarkaka. Saboda haka Allah yana so a yi, amma bai ce dole kowane musulmi sai ya yi Tijjaniya ba, a sai wanda ya sa kansa. Inna hazi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila, wanda ya so ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Idan mutum zai shiga sai ya gaya mashi sharadi na farko, in an shiga ba a fita, saboda nuzuri ne, wal yufu nuzurahum, man nazara an yuti Allah falyutihu, man nazara an yasi Allah fala yasihi. Kuma alkawari ne ka ɗauka, wa arfu bil ahdi al ahda kana mas'ulan. Saboda haka in an shiga ba a fita har zuwa ƙarshen rayuwa, kuma ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, kuma ba a zuwa ziyara wasu waliyai da suke cikin Tijjaniya. Amma dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su. Sai mu tambaya, shin ziyaran waliyi kan wajibi ne? Da wajibi ne, Shehu Tijjani ya hana wajibi kenan. A'a, ba wajibi ne, ganin dama ne. To tun da ganin dama ne, ka ziyarci waɗanda shehunka ya ce ka ziyarta, waɗanda ya ce kada ka ziyarce su ma kada ka ziyarce su. Domin Shehu Tijjani mun zama kayansa sai yanda ya yi da mu, kuma zai umarce mu da mummunan abu ba. In an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyara wasu waliyai sai wanda suka cikin ɗariƙa. Za a kula da sallah, a yi ta yin ta cikin jama'a, maza kenan, mata duk inda suke nan za su yi ibada su. Kuma za a girmama iyaye a musu biyayya, maza kenan, mata za su yi biyayya wa mazajensu ne. Za a yi jam'in wazifa, za a yi jam'in zikirin juma'a, maza kenan, mata duk inda suke nan za su yi ibada su. Kuma ba a shan taba. Duk wanda ya ji wannan sharadi duk inda yake, ko ban samu hannunsa na kama ba, na ba shi ɗari ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya tambayi wanda suka iya su koya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wasu kurizma rabbika bukratan wa asila, ya yi zikru la zikran kasiran, wazifa kenan, wa sabbihu bukratan wa asilan, lazimi kenan.
Duk wanda ya karɓa na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani. To Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah ya tsaya mana cikin sha'aninmu. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Masu taimakon addini Allah ya taimake su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman danne musulunci, Allah ya danne ƙarfin. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali duk inda musulmi muke. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jiƙan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Assalamu alaikum. Muna cikin Suratul Naml, sura ta 27. Za mu tashi akan aya ta 2. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu ibn Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Sheikhul Islam Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. Sunan wannan sura kenan Tasin. Allahu a'lam muradi bi zalika. Tilka wannan ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Wannan sura ayoyin da suke cikinta ayoyi ne na Alƙur'ani da littafi mai yin bayani. An sa suna biyu duka sunan abu ɗaya. Qur'an sunan Alƙur'ani ne, kitab sunan wannan littafin ne Alƙur'ani. Wato ce masa Qur'an saboda ana karantawa, qara'a yaqra'u iqra. Kitab kuma saboda ana rubuta shi, kataba yaktubu uktub. Saboda haka aka samu tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Alqur'ani ne abun karantawa, kitabin mubin littafi ne abun rubutawa mai yin bayani. Hudan wa rahmatan, hudan wa bushra lil mu'minin. Wannan littafi hudan ya zo ne ya zama hudan shiriya, wa bushra ya zama albishir, don wa bushra lil mu'minina ga mu'minai, kamar yadda ya zo a cikin surar Baqara hudan lil muttaqin. To na aka hada su aka ce hudan wa bushra lil mu'minin. Allazina yuqimuna as-salata. Bismillah.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Su mu'minan nan wanda Qur'ani ya shiryar da su yake musu albishir, su ne allazina waɗannan yuqimuna as-salata, masu tsaye da sallah akan lokacinta da sharuɗanta, na cika ruku'u da sujada da kyautata alwala, in wanka ya kama kyautata wanka, a cika ruku'u a cika sujada, kuma a riƙa yin farilla cikin jama'a. Nafila kuma duk inda aka yi ta tayi, har ma ta fi ƙarfi a gida akan zamuwanta a masallaci. Allazina yuqimuna salata, masu tsaye da sallah akan lokacin da sharuɗanta, wa yutuna zakata, Masu fitar da zakka a cikin dukiyoyinsu. Wa hum su yuqinuna, sun riga sun tabbatar yaƙini ne al'amarin lahira a wurinsu. Dama sharuɗan imani tumina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa murrihi, yaƙini kenan.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Alqur'ani ya zo ya zama shiriya ga muminai, albishir ga muminai masu yin sallah, masu yin zakka, wanda suka tabbata al'amarin lahira. Amma waɗanda la yu'minuna bil akhirati, innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Amma waɗanda aka yi aka yi ba su yi imani da alqur'ani ba, ba su yi imani da in an mutu za a tashi ba, me ya ja musu wannan? Ubangiji ya ce zuyyina lil ladina kafarul hayatud dunya, su kafirai da ma an ƙawata musu ne rayuwar duniya. Zayyana lahum a'malahum, Ubangiji sai ya ce to shikenan, sai muka ƙawata musu ayyukansu, suna ganin ayyukansu su ne daidai. Don dama Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila zalika annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Dama mutum zai zo da imaninsa na asali wanda aka haife shi da shi har ya balaga. To in ya balaga sai a kawo malamai, in malamai ne magada annaba ko annaba, su yi masa wa'adi, su tuna masa alkawarin da ya ɗauko tun azal, alamu zarri, da kuma yadda aka haife shi, ya zo ya tafi a kai hanya madaidaiciya. Idan waɗansu abubuwa sun ƙi, saboda iyayensa Yahudawa ne sun mai da shi ba Yahude, ko iyayensa Nasarawa ne sun mai da shi ba Nasare, ko iyayensa arna ne sun majusantar da shi, to in ya ƙi sai Allah ya yi masa wa'azi, ya sa a yi masa wa'azi, a yi ta masa wa'azi ya ƙi, a yi masa wa'azi ya ƙi. In an yi an yi bai yadda ba, Allah ce to shikenan, yanzu kai abin da kake so ɓata, ba ka son shiriya. To tunda ɓata kake so ba ka shiriya, je kana haɗa ka da ɓata ɗin. Kowane ɓata a wurinka shiriya ne, kowane shiriya a wurinka ɓata ne, kowane ƙarya a wurinka gaskiya ne, kowane gaskiya a wurinka ƙarya ne. To in Allah ya riga yau mutum haka, ya riga an gama da shi kenan. Saboda haka Allah yake zayyana lahum a'malahum. Bayan an yi an yi sun ƙi, to sai Allah ya gyara musu wanda suke ganin kamar shine mai kyau din. Fahim sai ka gan su ya amahuna, suna kaiwa da kawowa a cikin ɗemuwa, a cikin ɓata. Amiha, in an ce amiha to basira ta mutu kenan, ba shi da basira a cikin zuciya. In an ce amiya, ya makance kenan, idonsa baya gani. In an ce amiya, ya makance, ido baya gani. In an ce amiha, zuciya ba ta gani. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan zuciya ta makance ta bace, to sai ta kaiwa da kawowa, wa'azi ba zai masa amfani ba kuma.
أولئك لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ulaika lahum su'ul azab wa hum fil akhirati humul akhsarun. Waɗancan muminai dai wanda Alƙur'ani ya shiryar da su, ya musu albishir, kaji makomarsu. Wayannan kuwa wanda suka makance, zuciya ta makance, an yi wazi an yi wazi sun ƙi, an tura su a cikin abin da suke so din. To wayannan mutane su kam innal ladina la yu'minu bil akhirati zayyana lahum a'malahum yahun ulaika lahum su'ul azabi wa hum fil akhirati humul akhsaruna. Wannan su'ul azabi, mummunan azaba ta tabbata gare su tun daga duniya, ana neman su, a yaƙe su, a kakkashe su, a ɗauki zurriyarsu a sayar, a kwashe dukiyarsu ganima. Su'ul azabi kenan a duniya. Wa hum fil akhirati humul akhsaruna. Amma in sun je lahira, wato za su yi mummunan asara fiye da abin da ya same su a duniya.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Wa innaka ya rasulullahi, kai ɗin nan, la wallahi in ji Allah, latulqa alqur'ana, kana karɓan wannan alqur'ani, min ladun hakimin alim, daga Allah Ubangiji mai yawan hikima, mai yawan ilimi. Abin da yasa nan Ba faɗi yadda aka faɗa cikin surar da aka fito ba. Wa inna latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ba faɗi Jibrilu a nan ba, amma surar da muka fito an ce Jibrilu ne yake zuwa ya zo masa da Alqur'ani, ya sa masa ya zuciyarsa, shi kuma ya karantawa duniya. Amma an ce Allah ya rantse da zatinsa, ya ce wallahi latulaqal qur'ana, kana karɓan wannan alqur'ani min ladun, daga hakimin Allah mai yawan hikima, alimin mai yawan sani. Don wannan sura za ta ambaci waɗansu mu'jizozi na annabawa ne, saboda haka bari a faɗi babban mu'jizan manzon Allah, shi kuma alqur'ani shine babban mu'jizarsa. Saboda haka in an gama kissoshin Annabi Dawud da Suleiman da abubuwan mamakin da suka faru gare su, daga ƙarshe sai Allah ya gaya wa annabi, ya ce masa, tunda Annabi Dawud da Suleiman qala alhamdulillah allazi faddalana ala kathirin min ibadil mu'minina, to shi ko annabi ya ce a ce masa qul alhamdulillah. Duk abin da waɗansu annabawa suka samu na mu'jiza na komai, kai kam alhamdulillah ka samu, shine farko shine ƙarshe wanda ba kamarsa. Wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Iz qala
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. Lokacin da Annabi Musa ya fito daga Madiyana tare da iyalinsa yar Annabi Shu'aibu, za su dawo Misra. Annabi Musa zai dawo Misra kenan, zaman gudun hijira ya ƙare na shekara 10, zai dawo gida. Zai dawo gida, dare ya yi, hadiri ya sauka, naƙuda ya kama matarsa, ga sanyi ga duhu, kuma suka rasa hanya, ga sanyi ga duhu, ga sun rasa hanya. To da suka rasa hanya, ga sanyi ga duhu, to sai Allah ya bayyana masa da suran wuta, dan abin da kake nema duka kake kwaɗayi a ciki za a yi maka tajalli don ka neme shi da sauri. Dama abin da yake nema babu kamar ya ga wuta, ya je ya ɗauko wutan nan ya kawo iyalinsa su ji ɗumi. Kuma daga can wurin ɗaukan wutan nan zai samu wani masanin hanya ya gaya masa inda ake samun hanyar da ta ɓace musu. Inni anastu naran. Lokacin da Annabi Musa ya gaya wa iyalinsa, ni na hango wuta, sa'atikum minha bi khabarin, zan tafi da sannun kawo muku labarin hanya wanda muka bace ɗin nan. Awatikum bi shihabi qabasin, ko kuma kawo muku bakin wuta, la'allakum tastaluna, ko za ku ji dumi. Wato istila shine jin dumi bayan mutum ya ji ɗari. Shi annabi dai an ce bai taba yi ba, bai taba jin dumi ba, sallallahu alaihi wasallam.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. Yana tafiya zai zo wajen wuta kenan don ya samu labarin hanya, don ya ɗauko wa iyalinsa bakin wuta wanda za ta ji ɗumi da shi. Amma daga zuwansa wajen wutan, nudiya, sai aka kira shi, an ya Musa, inni ana, an ya Musa. Da aka kira shi din aka ce, ya Musa, inni ana rabbuka fakhlana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastabi lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ya Musa, abin ba wuta ba ne, ni ne Allah ubangijin talikai, Ubangijinka, ka cire takalmi ka zo fada. Fakhlana alayka innaka bil wadi al muqaddas, kana kwari mai tsarki, wato fadan Allah. Annabi Musa ya gamu da ubangijinsa a Ɗuri Sina, wani lokaci ce gindin bishiya, wani lokaci ke gefen dutse. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama Sai da aka keta dukkan tafiya daga Makka zuwa Sham, ya je Kudus, daga can ya hau sammai, ya wuce sammai bakwai gaba ɗaya, ya je Sidratul Muntaha inda Jibrilu ya zauna, kuma Jibrilu shine aka aiko ya kai shi. Jibril sai ya zauna, annabi ya tambaye shi yaya tafiyar mace, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ai mu mala'iku kowa yana da wurin da baya wucewa, kaga nan ban taɓa wucewa ba, iyaka na kenan. To daga nan sai Allah ya hada shi da raf raf, sai ya ɗauke shi aka kira dukkan hujubai gaba ɗaya, aka je wani wurin da ba sama ba ƙasa ba duniya ba lahira ba komi ba kowa sai Allah, ya gamu da Allah subhanahu wataala. Allah ya sanar da shi ilimin mutan da, mutan farko da mutan ƙarshe, ya ƙara masa wani ilimin da mutan da da mutan farko, mutan da da mutan ƙarshe ba su da shi. Sannan ya sallame shi, ya yi masa wahayin abin da ba a gaya mana ba. Fa'auhi ila abdihi ma auhi. Ganawa da suka yi, ganawan da Annabi Musa ya yi da Allah duka an gaya mana. Amma tilka bi minika ya Musa, ya qala hiya asaya atawakkau alayha hushu bi ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Duk abin da suka yi Allah ya gaya mana. Amma annabi kam sallallahu alaihi wasallam sai Allah ce fa auhi ila abdi ma auhi. Daga nan fa sai Allah ya yi wa bawansa wahayin da ya yi masa. Aisha ta nemi annabi ya gaya mace, haba, annabi ya ce mata ai wannan sirri ne tsakanina da Ubangiji na. To sai kenan Annabi Musa ya gamu da Allah, aka ce masa ai ba wuta ba ne, wai abin ya fi ƙarfin wuta, albarka ta tabbata ga abin da ka hango ka gani ɗin nan da abin da yake gefen abin da ka gani din. Burika man fi neri man haulaha. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah gabarin cewa ana gamuwa da shi a gindin bishiya ko gindin dutse ko a sama ko a ƙasa. Allah ya tsaka gabarin waɗannan wurare, ko a tafi daga wani wuri a tafi neman sa a hango shi, Allah ya wuce nasu. Wa subhanallahi rabbil alamin.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Ya bismillah, zo kusa. Kai haka da hannunka, yana jin Hausa? Yana jin Hausa? Ce la ilaha illallah
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Wasallam.
Ashhadu anna Isa, anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
ashhadu anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, kace ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka ka yarda Allah shi kaɗai ne ubangijin kowa da kowa, ubangijin komai da komai, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, shi ne kaɗai Ubangijinmu da muke bauta masa. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini da muke Islam. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa. Annabi Isa wani babban annabi ne cikin manyan annabawa zaɓaɓɓu. Allah ya aike shi kamun ya aike Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi a sha'aninsa akwai wani abun mamaki, yadda Allah ya yi Adamu ba shi da uwa ba shi da uba, ya yi Hawwa'u ba ta da uwa, sai ya yi Annabi Isa kuma shi kuma yana da uwa ba shi da uba. Mu kuma muna da uwa muna da uba, laftu ɗaya kenan da mu da Adamu wanda ba shi da uwa ba shi da uba. Laftu na biyu kuma wanda take da uba ba ta da uwa, da wanda yake da uwa ba shi da uba, laftu kenan. Allah shi ne kaɗai makaɗaici. Ka yarda da abin da ka faɗa?
Na yarda.
Ka ce alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Ka zama musulmi yanzu, abin da za ka yi, za ka je ka yi wanka, a koya maka sallah biyar, kullum muna da sallah biyar. Wannan irin wanka da za ka in ka kwanta da matarka, yanda ake kwana da mata, sai ka sake irin wannan wanka sannan ka yi sallah. Kuma muna roƙon Allah ya baka dukiya ka yi zakka, ya baka dama ka je ka yi haji. Kuma mu musulmi ba ma cin alade, saboda haka ba za ka ci alade ba kenan. Muna yi maka murna. Me ya sunanka na da?
Musa.
Ha?
Musa.
Ya yi sunanka?
Musa.
Ne na?
Musa.
Musa. Musa ɗin nan ne? To ai Musa ai ba sake shi. Tunda sunanka Musa da, yanzu ma sunanka Musa.
Wada.
Eh?
Wada.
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 To sunanka Wada, ya zo da suna kake so na musulmi? Musa ko? To ai sunanka kenan, Malam Musa. Ku ba shi wani abu ne ya riga. Allah taimake mu. Inna ana Allahu rabbul alamin, innahu ana Allahu al-azizul hakim. Han?
Ya Musa inna ana
Innahu ana Allah. Musa, abin da ka ganin ba wuta ba ne, tajalli ne irin nawa, ni ne Allah al-azizu mabuwayi, al-hakimu gwani, ni nake magana da kai, ba wuta bace, ba bishiya ba ne.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Wa alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walli mudbira wa lam yaqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Ubangiji ya gaya wa Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene ke hannunka Musa? Sai ya ce hi asaya, sandana ne, a tawakkau alayya wa hushu biha ala ghanami, amfanin sandan na a wurina nakan dogara da ita wani lokaci, wa hushu biha ala ghanami, kuma da ita nake karkado ganye wa dabbobi na, tana da amfani, waliya fiha ma'arib ukhra, tana da amfani da yawa wanda nake yi da ita. Sai Allah ya ce masa alqiha ya Musa, jefar da ita mu gani. Da ya jefar da ita za ya hayyatun tas'a, sai ta zama ta rayu, ta zama katuwar macijiya babban mai ban tsoro. Sai Musa ya ji tsoro ya juya, ce kar ka ji tsoro, ni annabawa ba sa jin tsoro a wurina, kai amintacce ne. Abin da yasa aka yi masa haka, an masa kos ne domin abin tsoro ne kar ya je lokacin da za a yi aikin, idan ya jefa sandan ta zama katuwar macijiya tana ba mutane tsoro, ana gudu shi ma ya gudu. Amma yanzu an masa kos ya gani ta ba shi tsoron har zai juya zai gudu, aka ce kar ka ji tsoro, kama sandan, kusa wala ta khuzha, kama sandan wala ta kaji sanu ido a fira ta hadule, za mu dawo da ita kamar yadda ka santa in ka kama ta. Ya kama maciji, maciji sai ya dawo sanda a hannunsa kamar da. To ya riga ya yi kos kenan. Lokacin da ya je zai nuna wannan sanda gaban Fir'auna, in Fir'auna ya gudu, mutane sun gudu, an tattaka juna, mutane da yawa sun mutu saboda tsoro, to shi ba zai gudu ba. Saboda haka aka fara nuna masa wannan. Amma tilka bi minka ya Musa, qala ya sa tawakkau alaiha wa hushu bi ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha Musa fa alqaha fa idha hiya tas'i. Qala khudha wa la takhaf saniduha sirataha dule. Sai ya ce masa wa dum yadaka ila janahika takhruj bayda min ghairi su'inatin kuri. Banda wannan kuma sa hannunka cikin riga mu gani. Annabi Musa ya fito da hannun mu gani, da ya fito da hannu sai hannu ya zama kamar rana fal, yana ɗaukan ido, kuma ba wai wani rashin lafiya ne ba, a'a, hannun ne ya zama haske kamar rana. A alqiha fa alqiha bai zai hayyatun tasi. A wa alqiha sa falamma ra'aha, da Annabi Musa ya ganta ta hatazzu, sanda ta juya ta zama katon maciji, ta hatazzu tana motsi, ka anna janun, ta zama kamar maciji mai saurin tafiya. Walle burbiran sai ya juya kamar zai gudu, farami aqib bai juya ba. Sai Allah kira shi, ya Musa la takaf, Musa kar ka ji tsoro, la kar ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursal. Mu annabawa ba sa jin tsorata a wajen mu, annabawa ba za su ji tsoro a wajen mu ba. Kowane annabi ana ce salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin, wa salamun ala al-mursalin. Babu tsoro ga annabawa, ba tsoro ga annabawa. Ni la khafu ladayya al-mursalun.
إلا من ظلم ثم بدل بعد سوء فإني غفور رحيم.
Illa man zalama summa baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. To har yanzu da Annabi Musa bai mance abin da ya faru ba, da ya je garin raba fada ya mari Baƙibɗe, Baƙibɗe ya faɗi ya mutu, aka ce ya yi kisan kai, ana neman sa za a rama.
Shine ma dalilin gudun hijira har zuwa Madiyana shekara 10. Annabi Musa lokacin da wannan mutum ya mutu sai ya ce wa Allah: haza min amri shaitan inna waduwwun mudillun mubin. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lah innahu huwal ghafurur rahim. Yace wannan mutumin nan dai ban shirya, ban yi nufin kashe shi ba, wannan aiki ne na shaitan. Allah ka yafe ni, Allah ka yafe ni, na cuci kaina, Allah ka yafe ni, na kisan kai, na cuci kaina. Allah ce ba komai, na yi maka gafara. Wanda ka kashin ai cikin kuskure ne kuma ba musulmi ba ne, je ka, na yi maka gafara. To maganan gafaran nan da Allah ya yi masa, wanda mutanen gari ba su yi masa gafara ba, suna neman za su kashe shi, shine ya zama dalilin gudun hijirarsa. Har yanzu bai mance da wannan ba. Da ya ga macijin ya taso sai ya tuna wannan abun, sai Allah ya ce masa: a kar ka ji tsoro, mu annaba ba za su ji tsoro a wurinmu ba, illa man zalama sun badala husnan ba da sun, sai dai wanda yayi zalunci, wato yayi kisan kai, sun badala husnan ba da su in sannan ya kawo tuba ya dora akan mummunan aikin da ya faru, wannan ai ba komi. Sun badala husnan ba da sun fa inni ni Allah ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ne.
وأدخل يدك وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. Ga wani abu kuma na aya da aya ta biyu banda sandar, ga aya ta biyu. Wa adkhil yadaka fi jaybika, sa hannunka cikin wuyan riganka, takhruj, za ta fito ita hannun, hannu namiji ne a da Hausa, amma hannu a Larabci ta mata ce. Kowane abu guda biyu a jikin ɗan adam a Larabce guda ɗayansa ta mata ne. Ido biyu ne, ɗayansu sai a ce idaniya, kunne haka, sai dai kamar min kharai ne. Wa da ke daga fi jebika ta khuruj, hannun zai fito bai za a fari sol, min ghairi su'in, ba tare da wani rashin lafiya ko mele ko baras ba, hannun zai kalkal yana ɗaukan ido kamar rana. Min ghairi su'in fi ayatin, ayoyi biyu kenan daga cikin ayoyi tara da na baka ka je ka yaƙi Fir'auna da su. Ila fir'auna wa ila fir'auna wa qaumihi, zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Wayannan ayoyi duka sun zuwa cikin waɗansu da yawa sun zuwa a cikin suratul Arafi. Inda wasu Fir'auna da mutanensa kaman mutane ne, kanu kaman sun zama mutane fasiki na fasikai masu ƙin bin hanyar Allah. Turan da Allah ya aiki Musa zuwa Fir'auna, duk waɗannan shekaru da ya yi ta yi yana wa'azi, yana fama da Fir'auna shekara 30 ko shekara 40 duka, shi Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba. Amma duk da haka Allah ya aiki Musa a ganin damansa, a zo a yi masa aiki na ganin damansa. Inda wasu kanu sun zama kawan mutane fasiki na wanda suke ba sa cikin hanyar Allah, sun kauce wa hanyar Allah.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Walamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin. Yayin da waɗannan ayoyinmu suka je wa Fir'auna da mutanensa mubsiratan, suna sa mutum basira, kowa ya ga waɗannan ayoyi za su sa masa basira. Saboda basira da suke sa wa mutane sai suka zama kamar su ne masu gani din, masu yin basira din. Domin Fir'auna da ya gani ya rasa yadda zai yi, da ya tambayi ma rabbul alamin, aka gaya masa rabbus samawati wal ardi kuntum muqin qali wa sai ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Sai ya ce wannan dai manzon nan naku dai, wato wanda aka aiko muku ɗin nan mai mahaukaci ne ko mai sihiri ne. Qalu hadha sihrun mubin, suka ce wannan sihiri ne a bayyane.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wa Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Wajahadu biha, sun yi musun waɗannan ayoyi. Wato akwai bambanci tsakanin jahada da jadala. Shi jahada mutum ya san abu gaskiya ne, ya dage ya burge mutane ce ƙarya ne, ya ta kawo hujjojin ƙarya, shine jahada. Ya yi musun abun da ya sani gaskiya ne, ya ce ƙarya ne. Wajahadu biha, sun musanta waɗannan ayoyi da suka san gaskiya ne amma suka ce ƙarya ne. Wastaiqanat anfusuhum, domin rayukansu can cikin zuciyoyin sun sani wannan abin yaƙinan gaskiya ne. Zulman, me yasa suka yi haka? Zulman, saboda zalunci mana, wa uluwan, da girman kai mana, shi yasa suka ƙi karɓan ayoyin Allah. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, kuma ka duba ka ga menene ƙarshen zalunci, menene ƙarshen girman kai. Ƙarshen su Allah zai halakar da su cikin ruwa. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin shine ƙarshen masu ɓanna, masu girman kai, masu musun ayoyin Allah, ƙarshen su a halakar da su.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ولقد حقيقة آتينا داود وسليمان علما, mun bai wa Annabi Dawuda da ɗansa Suleiman, mun ba su ilman, ilimi mai yawa, saboda haka kawo shi na kira. Waƙala kowannensu a zamaninsa, Annabi Dawud a zamaninsa, Suleimanu ƙarami ne. To lokacin Annabi Dawud ya gode wa Allah, Allah ya ba shi ilimi, ya ba shi walagadatiya Dawuda, Allah ya ba shi ilimi, ya hore masa tsuntsaye da duwatsu suna yin tasbihi tare da shi, ya hore masa aljannu suna yi masa tukwane, suna yi masa abubuwa iri-iri, shi Annabi Dawud. Shi kuma Annabi Suleiman sai aka ƙara masa, aka hore masa tsuntsaye da jin maganganun tsuntsaye da jin maganganun dabbobi, aka ƙara masa taskhiri fiye da na babansa. To kowannensu a zamaninsa ya ce alhamdulillah allazi faddalna ala kathirin min ibadil mu'minin, mun gode wa Allah wanda ya fifita mu akan yawancin bayinsa muminai. Wannan saboda ladabi wa hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za a ce faddalna ala almu'minina ba, ala kasirin min ibadihi almu'minina, akan yawancin bayinsa muminai. Kenan akwai waɗanda suka fi su ilimin, kenan su ne su Annabi Ibrahim, su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma a matsayinsu ba ulul azmi ba, kenan su Musa sun fi su, su Nuhu sun fi su, su Isa sun fi su. Domin waɗannan guda huɗu ulul azmi ne: Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, dukkan su gaba ɗaya sun fi dukkan annabawa, har Annabi Dawud da Suleiman sun fi su. Saboda haka suka ce faddalana, Allah ya fifita mu, ala kasirin, akan yawanci, min ibadihil mu'minin, daga cikin bayinsa muminai.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
فورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Da annabi.